Ya yi an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Africa TV 3, muna sake muku marhaban cikin wannan shiri namu mai bayani akan ayyukan haji da wasu kurakurai da ake samu wasu mahajjata suna yi a cikin aikin haji. Dangane da haka muna tare da bakonmu na yau da kullum, Malam Adam Shekarau. Muna maka marhabin mujaddadan.
Marhaba da zuwa Malam Hamza.
Malam, za mu so mu sake wancan halaka da ta gabata mun koro bayani akan nasihu har inda muka tsaya wajen magana kana bayani akan duke halal da haram wajen zuwa aikin haji, da za mu so kaɗan ƙara samu wannan bayanin a taƙaice don mu samu mu shiga a cikin hayyukan da suke nan.
Tayyib shi ayyukan hajjin ba, tunda har yanzu ba mu shiga cikin ayyukan hajji da muka bayani. To ba matsala.
Bismillah malam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi shara li ibadi Hajj baitihi al-haram wa ja'alahu min mabani ad-din al-'izam wa shari'atan mutahattamatan 'ala al-ummati tuqimuha kull 'am. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khayru man hajja wa i'tamar. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, Malam Hamza, muna ƙara gode ma wannan tasha da ku baki ɗaya da masu kallon mu da suke bibiya wannan shiri na tashan Africa TV 3. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sakanka musu da alkhairi akan wannan jan ƙoƙarin da suke wurin bibiyan shiri da kuma masu sa shirin kuma yawan ƙoƙarin da suke wurin faɗakar da al'umma da sauransu.
Gaskiya Allah ya saka mu.
Kamar da kuka bayani, hakika cikin darasin da ya gabata mun fara tunatar da 'yan uwa dangane da nasihu ga wanda ya zamanto yake da niyyar zuwa ziyartar ɗakin Allah, wanda ya zamanto shine aikin hajji.
Aikin haji.
Mun ɗauko bayanai dangane da kyautata niyya da kuma tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ko rubuta wasiya, da kuma neman sanin ayyukan hajji, hukumce-hukumcen aikin hajji, da kuma ya zamanto dukiyar da mutum zai je da shi halal ne, ya zamanto ba dukiya ne na haramun ba. Saboda mun faɗa a cikin darasin da ya gabata kan cewa dukiya na haramun ya zamanto yana daga cikin dalilan da ke sa mutum ko da ya addu'a Allah ba zai karɓa ba.
Haka.
A cikin wani hadisi da yana cikin Arba'unan Nawawi, wanda kusan duk masu kallon mu da sauran mafi yawancin sun san shi, wanda yake cewa thumma dhakara ar-rajulu yutilu safara asa akbar yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu lahu.
أشعث أغبر أم البصر استجاب لذلك.
Kenan wanga hadisi yana nuna mana cewa in dai mutum ya zamanto yana ayyuka ko ibada, komai yawan ibadanka, komai yawan neman kusanta ga Allah, in dai ya zamanto abun da kake ci ko kake sha ko da yaushe, to ya zamanto in dai ba halal ne ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Saboda yanda muka faɗa cikin wani hadisi da Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Saboda haka yana da kyau malam Alhaji ko hajiya, in dai zaka je aikin hajji kai iya ƙoƙari akan cewa kuɗin da zaka je da shi ka tabbata cewa kuɗi ne na halal. Sai tunatarwa na gaba, ya kamata Alhaji ko hajiya ya zamanto ya zaɓi abokanai waɗanda za su je da su, shine rifqatu saliha. Ka tabbata cewa abokanan da za ku je da su a hajji tare, ko da akan cewa wani zai ce to ai ni kaɗai ne zan je ban san kowa ba, to ai cikin tafiyar za ka gane alamun na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, za ka gane alamun malami ko ɗalibi da wanda ba ɗalibi ba, za ka gane alamun wanda yake da natsuwa ko wanda bai da natsuwa, za ka gane alamun dai mutum wanda ya zamanto na gari da wanda ba na gari ba. To a wannan wurin aiwa zai zamanto ka samu abokai na ƙwarai waɗanda za su taimaka ma ko ku taimaka ma juna wurin sabke wannan farali ta yadda Allah subhanahu ta'ala da manzon su suka yi umarni da shi.
Wanda zai taimaka maka wajen aikin hajji.
Saboda haka kenan abu ne mai mahimmanci ƙwarai ya zamanto mutum ya zamanto ya samu abokin ƙwarai. Yadda Allah ke ce mana wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha.
Yake mutum Allah ya mana umarni cewa mu yi haƙuri wurin abokantaka da mutane na gari wa'anda suke yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya ko da yaushe, da safe da yamma. A can ƙarshen aya Allah subhanahu wata'ala yake ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina.
Wattaba hawa.
Kar ka zamanto kai abota da wanda ya zamanto shi ba ruwan shi da ambaton Allah ma.
Sahih.
Saboda haka yana daga cikin abin da Alhaji ya kamata ka yi ma kanka, ya zamanto ka samu abokai na gari, abokai wanda zai zamanto idan kuna tare za ku yi mu juna wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, kuna yi mu juna nasiha da kuma wasiki akan jin tsoron Allah da wasiya akan jin ayyuka ta ayyuka na ƙwarai.
Sabr.
Saboda haka kenan yana da kyau ya zamanto wanda za ku je da su, wanda za ku yi zama ɗaki ɗaya da su ko da sauransu, idan da iko kana iya zaɓen su, ka zamanto ka zaɓa, a ni da wani da wani mun fi so ku ba mu ɗaki ɗaya, saboda ya zamanto ku taimaka ma kawunan ku. Wala za ka samu wasu alhazai da za ka je ɗakin su, kai kusan duk inin ba za ka same su ba. Da sun je asuba a harami ba za su dawo ba sai bayan sallah isha'i, sai gobe ga asuba, haka za su yi ta yi.
Shayi.
Kuma da sun je haramin na ba wai sun kama wuri sun yi ta bacci ba ne, malam.
Ko kuma ji ana hira ba kuma
Aiwa. To kaga wannan wa'anda zaka samu suna wasu hiran da bai kamata ba. Za mu zo mu yi magana akan shi, akan cewa ya kamata Alhaji ya zamanto ya nisanci duk wani abin da ya zamanto sabon Allah a can garin Makka. Amma za ka samu masu hiran nan da wanda suka zamanto sun shiga cikin wasu hirarrakin da bai kamata ba, abokanai ne ko kenan wannan za ka samu abokanai ne, amma ba abokanai na ƙwarai ba, wanda zai sa baka rasa inda za ka yi wani hira na ɓata lokaci sai garin Makka.
Mutum ya mance, sai ka zo ka mance irin shirin da ka yi na zuwa wajen haji, kuma ka san matsayin abin da ya kawo ka, ka manta da wannan duka ka shiga wasu abubuwa na daban.
Garin Makka ma kuma a can harami, a can harami sai ka to ka gani to ka gani ba cikin wasu abubuwan da bai magana za mu yi bayani akan shi. Saboda haka manzo Allah ya ce mana, ya ce dan adam dan mutum yana saman addini dan uwan shi, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce mutum ya san yana saman addini dan uwan shi ne. Idan dan uwanka salihi ne wanda kake abuta da shi, idan salihi ne to mafi yawanci za gani kai ma ka tasirantu da wannan salihanci.
Hakan.
Haka kuma idan kuma ya zamanto fasiki ne ko wani mai fujuri ko mai wani sabo, in ba Allah ya gyara yau da gobe za ga mutum shi ma ya fara sakin hanya.
Sai ya rinjaye shi.
Saboda haka manzo Allah ya ce saboda haka kowa ya dibi wanda zaka yi abota da shi.
Hakan.
Wani malama waƙe yake ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaktadi. Yake dangane da mutum kar ka tsaya tambayan waye ne, kar ka tambaye shi, ka zo ka ce wai waye ne, kar ka tambaya, ka tambaya waye abokan wani. Manzo na tashi zan ce waye ala malam Hamza, ba zan ce shi waye malam Hamza, zan ce su waye abokan malam Hamza nan.
Malam Hamza.
Sai a ce ai abokan malam Hamza nan ai malam wane ne da su malam wane da Alhaji wane, mutane masu mutunci masu daraja. Sai ce ah masha Allah, kenan shikenan na ga musamman ba sai na tambaye shi Hamza waye ba.
Wane ne ba? Ba sai ka bincika ka san.
Kenan tun da dama dan adam zaka same shi yana, manzo Allah ya ce ala dini khalilihi, akan ɗabi'u da al'adu na dan uwan shi yake.
Yan uwan shi, abokanan shi
Saboda haka ya ce kowa ya dibi wanda zai abokantaka da shi.
da shi haka.
Saboda haka yana da kyau Alhaji idan zaka je garin Makka hajji ya zamanto wa'anda zaka yi abokantaka da su ka zamanto ka tabbata cewa mutane ne na gari, mutane ne wa'anda za ka karu da su, ko baka karu da su dai ba za su cutar da kai ba.
Na gari, mutanen ƙwarai ba. Haka.
Kamar yadda manzo Allah ya buga misali akan cewa aboki na gari da aboki wanda ba na gari ba, ya ce kamar misali wanda yake ɗauke da turare ne aboki na gari kenan, wanda ba na gari kuma wanda ke ɗauke da wanda ke yasa wuta na makera.
Maƙera.
Wanda yake idan kana tare da aboki na gari in ma wannan turaren ya baka ka shafa, in ma bai baka ba ma kai za zamanto zaman nan da kai tare da shi ka yi ta shakan kamshi mai daɗi, kamshi mai kyau, ko ya zamanto ma ba mamaki kamshin nan ma zai hau saman tuwahin kama.
Ƙamshin shi ba ka shafa ko kuma shi mai kyau.
To amma idan ya zamanto mummuna aboki ne wanda ba na gari ba, zai zamanto wannan zaman da kake tare da shi makera wurin yasa wutan nan, na farko za ka ɗauki wani ƙari na wuta, sannan idan ba Allah ya gyara wani wuta zai tsallako irin masu ɗigan nan, sai gani zai zo toye ma riga.
Kamar na wuta na daban. Ya huda rigar riga haka.
Kenan kaga dai har yanzu dai ba a ƙaru ba kenan. Saboda haka yana da kyau Alhaji ko hajiya zamanto wanda za mu abokantaka da su a cikin waɗannan ayyukan hajji ya zamanto mutane na gari wanda za mu ƙarar da juna. Idan ya zamanto me yake da suna wani daga cikinsu ya san wani hukumce-hukumcen hajji zai su faɗakar da juna. Wallahi mala ko wasu alhazai da na taɓa gani da tsarin nasu ya birge ni sosai.
Masha Allah.
Mutane da suka yi abokantaka ni ina kusan hajji ma suka san juna, amma da suka gane cewa ɗayan nan daga cikinsu kamar ya yi ɗan karatu, to sai suka ce to kai ho malam, misali sai suka ce to malam Hamza kai ba za mu barka ba.
Ya san eh.
Suka ce to daga yau gaskiya muna so kowane wuni muna so ka rinka mana bayani akan abubuwan da za mu yi aiki dalla dalla. Yake kamar ba ku sani ba, suka ce mun sani amma mun so mu karo da kai.
To bawan Allah na duk lokacin da suka je harami suka dawo, kayan a ci a kwanta, bayan an ci abincin dare har aka kwanta, to sai ya ce to in Allah ya sware da to rana na kaza ga yadda ake yi.
Gobe ka shirya kaza kaza ne.
Ka je kaza, ya ce haka za a yi, haka za a yi. Sannan kuma Alhaji bai kamata yi kaza, bai kamata yi kaza. Haka wallahi suke ta tunatar da juna. To kaji masha Allah, rifqatu salihah kenan.
Har suka yi hajjin su lahiya. Masha
Tare suka yi hajjin su, tare suka gama kuma suna komai, sai zama to kafin ya kare aikin hajji ma kusan komai ya kare. Kaga shine muka yi bayani a can cewa mutum ya kamata kafin ya fara aikin hajji ya san hukumce hukumcen su. To idan Allah bai sa ka haɗu wanda ya san wannan hukumce hukumce ba, kenan dama kai ka karanta su ka sani.
Ka san yadda suke sai ka bi.
Amma in ma ya zamanto kuka samu junan ku kuna tunatar da juna, wannan kuma yana da kyau. Ya zamanto ka samu abokanai wanda za su taimaka ma a wurin jin tsoron Allah da takwa.
Allahu akbar.
Sai kuma abu na ƙarshe kafin muka shiga cikin ayyukan hajji, shine Alhaji duk inda kake ka san wannan wurin da ka je shine garin Makka.
Ayyukan hajji bayanan muqaddas.
Babu wata ƙasa, babu wata gari, babu wani ƙasa wanda ya fi wannan wurin tsarki, babu.
Babu wani wuri wanda ya shi tsarki.
Saboda haka ne in ka yi sallah guda a cikin harami, lada nawa za a baka? Lada 1000. Sai ka yi sallah 1000 irin su a can gida kafin za sallah guda yake a nan. In ka yi sallah ɗaya a nan kamar 1000 ne irin na gida. To saboda guda ɗaya in ka yi sallah ɗaya a harami, ladan shi lada 1000 ne.
Raka'a guda. Ya hana.
To saboda haka kaga ya kamata malam Alhaji ko hajiya ka tabbata cewa lalle wannan wurin da ka zo ka kiyaye haramin wannan wurin. Shi ne mi ya zamanto ka nisanta da dukkan wani abin da ya zamanto sabo ne na Allah.
Allahu akbar.
Duk wani abu da ka yi a cikin aikin garin Makka, to idan baka yi abin ga linka maka shi za a yi.
Ana.
Da za ka yi misali a ce wannan sabo a garinku lada ɗaya za a yi, zunubi zai za rubuta ma, to idan ka yi shi a garin Makka tana za a linka maka shi double. Ka shi fa Allah subhanahu wataala ya ce wai kawai wanda ba wai ya aikata wa man yurid fihi bil hadi bi zulmin nuziquhu min yani duk wanda ya zamanto kawai yana so kawai ne ya zamanto yayi wani sabo na Allah, yana so kawai yayi sabo, niyya fa ya doka, yana da niyya ne bai yi wata munahuci, wata namimanci, wata kaza, wata sabo, Allah ya ce za mu ɗanɗana mai azaba mai radadi.
نرزقه من عذاب الأليم. Niyyar shi kurum ya sabo. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To saboda haka kaga wuri ne mai daraja, wuri ne mai kima da bai kamata a ce wallahi bayan ka biya wannan makudan kuɗi ka zo wai kana saba ma Allah a cikin wannan wurin.
Wayyazu billah. La hawla wala quwwata.
Wanda za ka samu wasu yadda muka yi bayani ɗazu a cikin harami ma, wallahi za ga ɗakin Allah suna gani, amma sai ga suna zamna kusa da juna, suna nan suna yi da wane da wance, ai wancan nan an ce ai kaza kaza, haba ai wannan an daina a kaza, suna nan suna yi da mutane, wai kuma harami.
Duk an rasa ko ina sai na
Duk a rasa inda za ka yi malam kai wannan irin wahalar biyan kuɗi ka zo ka yana wanga hasara, hasara ce.
hau jirgi a yawa ne a yawa ce.
Wai maimakon ma da ya zamna can gida bai zo ba, bal inda ma ya hau jirgi dan ya zo ya ƙara ma kansa tarin zunubi maimakon ya samu tarin lada.
Zunubi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka tunatarwa mu da muke ma 'yan uwan mu alhazai, ya zamanto mu kiyaye halsunan mu, domin shi halshi shine komai. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi, amsika alayka hada, yake kaga wannan ka kiyaye, ka riƙe shi. Shine sai yake manzo Allah, a inna mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Sai ce thaqilatka ummuk, fa hal yakubbu an-nas fi an-nar ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaid alsinatihim.
La hawla wala quwwata illa billah.
Manzo Allah ya ce kaga harshen ga naka, ya ce ka kiyaye. Sai ce a manzo Allah, idan mun kiyaye shi, abubuwan da muke magana da shi, shi ana kama mu da shi? Yace a to me yake sa a shiga wuta da aljanna? Sai dalilin harshe.
Abubuwan da halitta suka furta
A manya-manyan abubuwan da ke sa a shiga wuta da aljanna harshe ne. Duk lokacin da mutum ya furta wani abu da harshensa shikenan
an gama da shi za a aiki.
ya zama to shikenan, ya riga ya fita kenan. Na shi Laraba suka ce lisanuka hisanuka, in suntahu sanaka wa in khuntahu khanaka.
Khanak sahih.
Laraba suke buga misali suka ce shi harshen nan naka shine wanda ya zamanto dokin kafa. Duk lokacin da ka kiyaye dokin nan naka da kake hawa, zai kiyaye ka, za ka hau dokin ka ji daɗi har yana rangwada da kai malam. To duk lokacin da kuma ka saba mai wannan dokin, ka husata shi, to ka san wata ran kana cikin tsakiyar tayya, tsakiyar hanyar zai war ya kada ka kasa malam, yayi sama yayi kasa da ya hada cikin kunya cikin kasuwa malam.
Daga sama kawai sai ka ji ka ƙasa. Rubu.
To kaga wannan abubuwa duk ya nuna mana hadarin halshe.
Astaghfirullah.
Mutum ya kamata ya kiyaye halshen shi. In dai ka kiyaye halshen ka, to bi idinillah mutum zai tsira. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir yayi falyakul khairan aw liyasmut.
وليقل خيرا أو ليصمت.
Duk wanda ya zama to imani da Allah da ranar ƙarshe, to in dai ka san abin da zai fito a cikin harshenka alheri ne, manzo Allah ce ka hude shi. To amma in ka san ba alheri ne, manzo Allah ce kai shiru.
Ka kama harshenka. To saboda haka taƙaice takaitawa wa'annan nasihu muke gabatar ma 'yan uwanmu alhazai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala duk wanda zai je yayi aikin hajji na Allah ya sauƙaƙa musu ayyukansu na hajji, ya sanya kuma su aikata wannan ayyuka ƙarƙashin koyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma haɗa su da wa'annan ladaddake da wa'annan falala da daraja wanda Allah subhanahu wataala ya tanada ma bayinsa.
Amin.
Malam Hamza, za mu fara bayani akan wa'anga ayyukan hajji.
Bayani akan
Ayyukan hajji. To wa'annan ayyukan hajji kamar za mu ce sun kasu kashi nawa, wanda su Laraba suke ce masu al'ansaku thalasa, mana ayyuka guda uku kenan. Aikin hajji akwai kala uku. Duk wanda kaga ya je aikin hajji, to mafi yawanci da za ka ga wannan taro na Mina ko na Arafa, to da wuya ba za ka samu wannan kala uku a cikinsu ba.
Dole sai wani
Ko ya zamanto mutum yana tamattu'i, ko yana kirani, ko yana ifradi.
Ifradi.
Kenan akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. To ayyukan hajjin nan babu na hudunsu, wannan su ne guda uku su ne. To kan cewa mafi za mu yi bayani a kansu. Tamattu'i shine wanda za ka yi aikin umara, za ka ɗau niyyar umara. Idan ka zo miƙati, za mu yi magana akan miƙati in Allah ya reda. Idan ka zo miƙati za ka ɗau niyya akan umara. Idan ka ida ta umaranka, ka yi aski, ka hidda kayanka na ihrami, ka koma zauna kamar da kayan gida da sauransu. Sai ranar 8 ga watan Zulhijja ka kuma ɗauka wata sabon niyya na aikin hajji wanda za ka zamna cikin wannan ihrami sai ranar sallah. Kenan ka yi tamattu'i kenan, ka gama umra, ka zauna, ka sa kayan gida, sannan kuma lokacin 8 da Zulhijja yayi, ka zo ka ɗauki niyya kuma ka fara ayyukan hajji.
Ran 8 Zulhijja sai ka sa kayanka.
To wannan shi ake kiran tamattu'i.
Shi Tamattu.
Kuma wannan shine mafi yawanci alhazanmu na Afirka ke yi. Mafi yawanci cikin kashi 100 kusan 95 Dukkan su wannan tamattu'i ne suke yi.
Duka irin haka suke.
Sai sun sa kayan su, sun sa ihrami su yi umara, sannan su hidda kaya su zamna, sai rana na 8 kuma sai su sa kayan ihrami su tai su fara ayyukan hajji. Wannan tamattu'i kenan. Kenan akan shi in Allah ya so za mu yi magana, tunda shine mafi yawanci alhazanmu suke yi. Sai kuma na biyu shine kirani. Kirani shine shi kuma umra ne da hajji, sai dai ya zamanto babu hutu tsakani, bi ma'ana ba ka fidda kayanka, za ka ɗau niyyar umara da hajji daga can miƙati. Idan ka zo ka idasa umaranka, ba za ka hidda kayan ihramin ka.
Suna gare ka wannan.
Kayan ihramin ka suna gare ka, sai ranar sallah za ka fidda kaya tare da sauran mutane. Kenan wannan shi kirani shine wanda za ka yi umara da hajji ka haɗa su cikin juna ba tare da ka samu wani sarari tsakanin su, ba tare da ka sa kayan gida ba. Shi kuma tamattu shine za ka haɗa umara da hajji ne, amma dai akwai tsakanin umarar da hajji ka hidda kayanka na gida. Haka kuma ifradi, shi kuma ifradi shine wanda za ka ɗauki niyyar aikin hajji kaɗai. Aikin hajji kaɗai za ka ɗau niyyar yi, shi kenan sai lokacin sallah, ran sallah ka hidda wannan kayan. Kenan babu umra ciki kenan. Kenan in Allah ya so da za mu yi bayani akan mafi yawanci wanda alhazanmu suke yi idan suka zo shine me? Shine tamattu'i. Kenan tamattu'i shine wanda muka ce mutum zai ɗau niyyar umra. Idan ka zo ka yi da umra kuma ka sa kayanka na gida, sai 8 ga wata kuma alhaji ko hajiya ka koma wanka daga wannan masaukin naka, ka sanya kayan ihraminka, shikenan ka fara ayyukan hajji. Ku je Mina, daga Mina Arafa, Arafa Muzdalifa, Muzdalifa wurin jifa, daga wurin jifa ko ka je ka yi tawafi ko abin nan, ko kuma ka dawo nan Mina a hara kwanukan Mina. To abu na farko shine alhaji idan ya zamanto ya zai iya ɗaukan niyya, niyyar da zai ɗauka zai ɗauke su ne cikin ashhurul hurum, ashhur ma'lumat, idan cikin watanni wa'anda sanannu ne. Shine malama suka ce daga watan da mutum zai iya ɗauka niyya na hajji shine daga Shawwal, watan 10 kenan. Watan 10 za ka iya ka ɗau niyyar hajji. Haka kuma watan 11 da kuma kwana 10 na farko na Zulhijja.
Na ayyukan hajji, na Zulhijja.
Na Zulhijja. Kenan wa'annan watanni suna ake ɗaukan abin ga a cikinsu. To idan alhaji ka zo za ka fara, kenan wuri na farko wanda ya kamata inda za a ce aikin hajji ke fara a ina ne malam? Shine miƙati.
Miƙati.
Miƙati shine miƙati ne da za ka fara ɗaukar niyya harama hajji. To miƙati nan ya kasu kashi biyu kamar yadda muka yi bayani. Akwai miƙati na lokaci, akwai miƙati na wuri. Miƙati na lokaci shine daga watan 10 da watan 11 da 10 farko da cikin watan 12. Kenan wanga lokaci ne na ɗaukan me yake da suna ihrami.
Ihrami.
To akwai wuraren da ake ɗaukan ihrami. Wannan wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya gaya mana kuma ya takaita mana su akan kowane mutane inda suke ɗaukan ihrami. Kenan wuraren da ake ɗaukan ihrami wurare biyar ne. Akwai Zulhulaifa, akwai Juhfa, akwai Karnu Manazil, akwai Yalamlam, akwai Zatu Irq. Kenan wurare guda biyar ne. Duk wani alhajin da ka ga Makka,
daga nan ya ɗauko harami.
Ɗaya daga cikin wa'annan wurare ne. Baka isa ka ce kai ka zo na miƙati daban naka. La, inna ma ko ya zamanto ka tsaya wani miƙati ɗaya daga cikin wa'anga, ko wani wurin da ke daidai da wannan miƙati ka ɗau niyya ka zo. Abin da yasa nake wani wurin da ke daidai da wannan wurin, kama akwai wanda za ka same su za su zo ta jirgi ne, ba za su biya inda za su sabka. Misali masu sabka Jidda, Jidda ba miƙati ba ne, amma sai zama tun suna sama cikin jirgi za a ce musu ku ɗau niyya mun yi daidai da wani miƙati wanda za su ɗau niyya a wannan wurin kafin suka ido su zuwa Jidda. Kenan miƙati na farko shine Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina. Kenan mafi yawanci alhazanmu in sun zo sai ga an sabka Jidda a ɗau mota a je Madina, ko an sabka Madina. To daga Madina idan za a zo Makka, to wannan wurin da suke tsaya su ke ɗaukan ihrami, sunan wurin Zulhulaifa. Kenan wannan wurin kuma nisan shi mafi yawanci zuwa Makka kusan kilomita 420 ne ko ƙasa da haka daga Zulhulaifa zuwa wurin.
Malam, to tunda muna magana akan miƙati da ihrami, nake so da son samu ne sa ihrami wannan da ake yi tun daga gida ana iya sa ihrami, ko sai an zo, ko dole sai ka zo miƙati? Kamar daga wani, daga hilin jirgi a misali, mu ɗauka daga hilin jirgi daga Yamai ko daga Kano ko daga wani gari, yana iya sa haramin shi daga nan kamun su kawo miƙati, ko sai an zo nan wajen miƙati?
To ba matsala Malam Hamza, Allah suware da wannan tambayar da kai za mu kai gare ta kuma mun ba da amsar ta akan cewa shin ihrami, tunda yanzu muna magana akan wuraren da za a ɗau ihrami, To shin za mu yi magana kuma shin ya halatta mutum ya sa kayan shi wanda ake kira ihramin tun Kano ko Abuja ko Niamey ko a ina ne ko a can duk inda yake, ya zama to daga can gida za ka sa ihramin ka, da ka zo miƙati kawai niyya za ka ɗauka, ko bai halitta ba?
Ihrami.
Allah su za mu yi magana akan shi, amma yanzu muna so mu san wuraren da ake ɗaukan ihrami. Wuri na farko shine muka ce Zulhulaifa, miƙatin mutanen me yake da suna Madina. Wuri na biyu shine Aljuhfa. Wannan wurin shine ake kira yanzu Rabigh. Tunda suka ce wannan Juhfan nan yanzu wannan wuri ya zamanto kaman gebe ne, yanzu ruwa sun canye wuri, wani wuri ne da ake kira Rabigh, malam Bahaushe yake Rabinga. To wannan Rabinga, ƙauyen nan na Rabinga shine ke daidai da wannan wurin miƙatin da ake ɗauka na Juhfa.
Na Juhfa.
To mafi yawanci alhazanmu na Afirka da Suriya da su Sham da su Urdun, to mafi yawanci ta wajen nan ne suke ɗaukan abin ga suke ɗaukan ihrami.
Daga Juhfa.
Daga Juhfa. Kenan miƙati na biyu shine Karnu Manazil. Karnu Manazil shine mutanen Najd, kamar mutanen da ke hitowa daga Riyadh da mutanen Khalij, ƙasashen nan Larabawa da kuma da su Iran da sauransu. To mafi yawanci Karnu Manazil ɗin suke ɗaukan ihrami. Sai wuri na huɗu shine Yalamlam. Yalamlam, ina zuwa malam, ka bani rabin minti ɗaya.
Lokaci ana nuna mu malam ya yi halin shi.
Yalamlam ina To Yalamlam shi kuma miƙatin mutanen Yaman ne. Sai kuma na ƙarshe shine Zata Irq, shine kuma miƙatin mutanen Iraq. Kenan wannan miƙati shine guda biyar: da Zulhulaifa da Juhfa da Karnu Manazil da kuma Yalamlam da Zata Irq.
Irq.
Kenan wannan wuraren ne ake ɗaukar niyyar ihrami shiga cikin ayyukan hajji.
Malam, ƙarin mu afuwa da za mu tsaye da kanan.
Ba matsala.
Saboda ana nuna mu lokaci ya ida.
Ba matsala.
Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba. Masu kallon mu da sauraron mu, muna ƙara wa jaddada muku godiyan mu, sai Allah ya sake sada mu da ku cikin shiri na gaba. Haza wassalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Farko kudurtar ni ya ce harama gun alhaji ko hajjiya yi an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyuka.